Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Haka zalika ke ma mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, in har kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, jama'a su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin. Domin wannan abin da kake sayarwa a shagunan tireda ne da kai, motoci kake sayarwa, mashina kake sayarwa, wayoyi kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, ko kuma ɗan tireda ne kai, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi, za ka ga yadda jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗi a harkar kasuwancinki. Kuma dukkan abin da kike sayarwa, motoci kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, to restaurant ne da ke ko supermarket ne da ke, in har kina so jama'a su yi ta zuwa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Domin wannan dukkan ɗan kasuwa namiji da ke amfani da wannan sirrin, to za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka insha Allahu ta'ala. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki sosai insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace ba ki yi shi ba. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, yauwa, to ana yin sa ne da daddare.
Idan ƙarfe 1n dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala, to sai mutum ya fesa turare a jikinsa mai ƙanshi. Bayan mutum ya fesa, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Haka namiji zai yi, haka mace za ta yi. Bayan ka yi sallama ko bayan kin yi sallama, ko mace ko namiji, to sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan mutum ya yi, to ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la maqɗu'atin wala mamnu'a. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun nasibin kasuwa, Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka." To ko mace ko namiji, mutum zai wuridin la maqɗu'atin wala mamnu'a ɗin 3,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu, sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, to bi iznillahi ta'ala mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancin sa da yardar Allah. 'Yan uwa, bisalam.